Mun ƙara dawowa ne domin cika alƙawarin da aka musu na cewa za a biya musu. To har ma an biya, an musu CAS, yanzu sun zo thumbprint ne.
A ci gaba da tallafawa 'ya'yan marasa ƙarfi da Honorable Dr. Abdulmuminu Aminu Zaria ke yi. In dai kuna bibiye da mu, a makon da ta gabata, gidauniyar taimakon ilimin 'ya'yan marasa ƙarfi na Honorable Aminu Zaria ta tantance sama da mutum 1,000 waɗanda suka zana jarrabawa, musamman ɓangaren waɗanda za a biya musu NECO da WAEC da JAMB. A ranar Litinin ɗin da ta gabata, wanda ita ce 9 na watan 2 shekara ta 2025, aka biya ma sama da mutum 300 wannan tallafin zana jarabawa daban-daban, abin da ya haɗa da NECO, WAEC da kuma JAMB. An gudanar da tantance wayannan ɗalibai ne a ɗaya daga cikin makarantun sakandare da ke garin Rafin Guza cikin garin Kaduna. To mun halarci wurin. A tashin farko, ɗaya daga cikin malamai na wannan makarantar, sannan kuma wanda ke tantance waɗanda za su zana wannan jarabawa, ya gudanar da jawabi ne musamman game da irin jajircewan da ya ga Honorable Aminu Zaria ke yi na biya wa 'ya'yan marasa ƙarfi tallafin ilimi.
Fatima, me date of birth?
9 September.
9 ko 10?
10 September.
2000.
Mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin waɗannan ɗalibai waɗanda aka biya wa wannan tallafin zana jarabawan WAEC da NECO da kuma JAMB. A nasu ɓangaren sun nuna farin ciki ne musamman na samun nasara da biya musu wannan jarabawa da aka yi.
Sakina Salisu. Na ji daɗi sosai saboda dama ranar da nake jira kenan kuma ta zo. Ba abin da zan ce sai godiya. Allah saka da alkhairi. Abin da suka mana na alkhairi, Allah ya biya su.
Me za ki faɗa ma Aminu Zaria na wannan namijin ƙoƙari da ya yi?
Godiya zan mai, ya mana ƙoƙari. Mun gode shi ma, Allah saka da alkhairi, ya fito da mu. Ya cire mu a cikin damuwan da muke. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Basira. Ina murna sosai ma.
Daga ina kika zo?
Daga Kawo.
To cikin ikon Allah kina ɗaya daga cikin wanda suka samu nasara na lashe jarabawa da aka yi wa inda aka biya muku WAEC, NECO da JAMB.
Mun gode sosai, mun gode. Ƙara.
Abubakar Haruna.
Daga ina ka zo nan?
Daga garin Gadar Gayan.
Gadar Gayan nan na
Igabi Local Government. Gaskiya na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai. Sosai na ji daɗi.
To bayan kun zana JAMB ɗin, idan Allah ya baka nasara, me kake son karanta?
A ni ya riga ma ni kawai Depot zan wuce kawai.
Ok, ka ce mutanenmu ne kenan.
Depot kawai zan wuce ni nan.
Na gode.
Jira kawai ake daman a gama kawai.
Allah ya taimaka. Allah ya bada nasara.
Amin amin. Amin amin. Muna mai godiya.
Masha
Allah ya ƙara buɗe, muna mai godiya sosai.
Sunana Maryam Lawal.
Daga ina kika zo?
Daga Maraba.
Daga Maraban Jos kenan?
Eh.
To gashi cikin ikon Allah yau za ku yi thumbprint wanda za ku kuna ɗaya daga cikin wanda za ku zana jarabawa da Aminu Zaria ya ɗauki nauyi. Ya kike ji?
Gaskiya na yi farin ciki sosai kuma muna mishi godiya. Allah ya ƙara arziki, Allah ya biya mishi buƙatun shi na duniya da na lahira. Mun gode.
Ɗaya daga cikin waɗanda ke kula da wannan jarrabawa da aka yi domin tantance waɗanda za a biya wa wannan tallafin ilimi na WAEC da NECO da JAMB ya nuna farin ciki game da babban nasarar da aka samu.
Sunana Salisu Adamu. Eh to, alhamdulillahi, an gudanar da jarabawa, almost all the students sun samu sun yi passing wannan jarabawan, kuma insha Allah yanzu an riga an biya, yanzu sun zo CAS, an riga an masu CAS, za su yi thumbprint, sai a yi capturing ɗinsu, shikenan insha Allah.
Ya a yayin gudanar da jarrabawan da aka yi har suka samu wannan nasarar, ya ka kalli ƙwazon waɗannan ɗalibai?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya sun taɓuka abin arziki sosai kuma mun ji daɗi sosai. Mu kanmu masu marking, ka san ba daɗi kana marking kana ganin zero, but amma da cikin ikon Allah mu dai wajen marking muna marking muna farin ciki insha Allah, saboda sun yi abin da ya kamata.
To duba da cewa akwai irin waɗannan wato matasa masu hazaƙa, amma ƙarancin rashin samun wanda za su biya musu irin waɗannan jarabawa yayi kaɗan. Wani ƙara bayani za ka yi akan shi wannan jajirtaccen ɗan adam ga shi cikin ikon Allah ya jajirce akan biya ma 'ya'yan marasa ƙarfi don su samu su yi karatu?
Eh to, gaskiya mu kan ba mu da wani ta cewa in ba addu'a ba. Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka su, ba shi iya shi ba, har wanda yake tare da shi, wato mai girma gwamna. Allah ya sa su gama duniya lafiya, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Malama Fadila Nura Kuriga ita ce mai kula da wannan fanni na ba da tallafin ilimi ga 'ya'yan marasa ƙarfi. A nata ɓangaren ta nuna farin ciki ne musamman na ganin an fara biya wa sama da mutum 300 waɗanda suka lashe wannan jarabawa da aka yi musu.
Sunana Fadila Nura Kuriga.
Fadila, bayan kwashe 'yan kwanaki Da aka gudanar da taro domin tantance wasu daga cikin ɗalibai da za su samu gurbin da za a biya musu NECO, WAEC da JAMB. Cikin ikon Allah yau gashi mun gan ku an yi dandazo a wannan unguwa ta unguwar Rafin Guza. Bari mu ji wannan karan kuma me za a yi ko me ake a wannan wuri?
Eh, wannan karan mun ƙara dawowa ne domin cika alƙawarin da aka musu na cewa za a biya musu. To har ma an biya an musu cast, yanzu sun zo thumbprint ne. Suka zo nan Rafin Guza. Ga mutanen da aka zubar bai wuce kaɗan ba ne a ciki. Saboda muna duba yanayin rashin mutum bai da shi, muna considering akan wa'annan ko da baka ci ba.
To wani ƙarin bayani zaki game da yadda Aminu Zaria ya jajirce akan abin da ya shafi ilimin 'ya'yan talakawa, musamman a faɗin jihar Kaduna baki ɗaya?
Gaskiya jan hankalin da zan yi a nan shine ya yi ƙoƙari sosai, kuma hakan ba ƙaramin gudunmawa ba ne ga shi karan kanshi gwamnan jihar Kaduna. Irin su ake buƙata su jingina da jikin gwamna saboda mutane su gani, su ma waɗanda suke jikin shi su ma su gani su koyi da abubuwan da yake yi. Yanzu ya biya wa mutane aƙalla mutane 400. To gaba wani ma sai ya zo ya biya wa mutane 500, 600, 700. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba a jihar Kaduna.
Banda batun ilimi, bari mu kalli wasu, akwai wasu ɓangaren da yake yi don taɓa rayuwar 'ya'yan marasa ƙarfi banda ma batun ilimin nan?
Sosai akwai. Akwai ɓangaren skills acquisition, koyar da sana'o'i, kuma bayan an gama za a ba su jari. Kuma ana yi, an yi a gurare da dama, kuma ko ina aka yi sai da aka ba su jari. Hatta a nan Rafin Guza an yi. Kirana gare su shine su jajirce, su yi jarabawan su cikin kwanciyar hankali kuma su ci, saboda idan ba su ci ba kaga mu mun yi asara kenan. Tunda in ba su ci ba, kuma mun zo saboda an ci mana nan center ne mai kyau, shi yasa muka kawo. Akwai 'yan Rigacikun, 'yan Barakallahu, 'yan Maraba, har da 'yan Gadan Gayan ma duka akwai su a nan gurin. Mun tare ne a nan saboda an ce mana nan ana cin WAEC sosai. To ina jan hankali don Allah su san abin da za su yi, su ci gaba da karatu. Insha Allahu ba zai gagara ba, za mu dinga bibiyan su, waɗanda muka ga ya kamata a taimaka musu, a tallafa ma karatun su duka za a yi. Akwai yunƙurin da yake so ya yi, duk wanda muka ga ya ci gaba, akwai waɗanda za su yi WAEC shi kenan sun watsar da karatun, wasu kuma za su ci gaba. To bayan mun waiwaye su za a taimaka musu.
Daga cikin ayyukan da Honorable Aminu Zaria ke yi akwai ɓangaren kula da sana'o'in 'ya'ya marasa ƙarfi, inda yake jajircewa sannan ya koyar da su sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu, da kuma sauran ayyukan jin daɗin 'ya'yan marasa ƙarfi. To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.